السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare, gidan wato ba da asrarai, wato mujarrabai na musulunci baki ɗaya. Alhamdulillahi, a wannan channel har kullum tana ƙoƙarin kawo muku abubuwan da za su taimaka gurin wato taimakon al'umman manzala sallallahu alaihi wasallama, gurin wato su ga sun gudu tare sun kuma tsira tare. To alhamdulillahi, a har kullum dan adam a kowane lokaci addini ya nemi mutum ya ringa wato yin addu'o'i na tsari daga shaidanu mutane, daga shaidanu aljanu, daga shaidanu waɗanda yake iya gani da wanda baya iya gani. Yawa ma'ana tsaron kai, musulunci ya zo da shi. Da haka mutum ya ringa ƙoƙari yana yin addu'o'i ga iyayensa in za su kwanta ko in sun kwanta, shi ma yana yi a karan kansa, kuma ya ringa neman taimakon Allah akan subhanahu wata'ala ya tsare shi daga sharrin abin da bai ji ba da abin da bai gani ba. Sannan kuma mutum ya ringa ƙoƙari shi ma yana ɗabbaka abin da ya shafi na alkhairi, domin alkhairin mutum a duk daren daɗewa shine zai bi shi. Da haka dan wa ina mai neman wato sirrin baduhu wanda ya ta nema shekara da shekaru ana bashi mara kyau, ana cutarsa ko kaza ko kaza. To dai ala iya halin, mai gwaji ko mai jarrabawa ba zai fasa gani ya jarraba ba. To da haka ga wani sirri shahararre wanda wasu daga cikin yan uwa sun gwada kuma alhamdulillah sun samu nasara. To da haka mutum ya ga zai iya shi ma, yawan nasara ta Allah ce, mutum baya ba da ita sai dai Ubangiji subhanahu wataala. Kuma da abu ne zaman na addu'a, to abin ne zaman na addu'a, to kaga kenan ba tsafi ba ne. Ubangiji zaka roƙa, in ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba cikin mashi'arsa, cikin baiwarsa kuma ya hana ka, kuma hakan ma yana son ka ne. To da haka alhamdulillah, wanda yake son ya samu wannan sirri na laya, wato na sirrin baduhu, layar zana, wato laya bata, wanda ya zamanto in ya ga wani abun shari zai bata ya bar gurin, ko kuma abin tsoro, ko kuma abin da zai halaka, zai taimaka ya tasa mutane sun koda sun kai 10 ne a gabansa, in ya dafa su insha Allah duka zai tafi da su ba tare da wasu sun gansu ba. Za ga zai tsirtar da rayuka na musulmai a inda yake baki ɗaya. To wanda yake da buƙatar irin wannan sirri ko kuma wannan haɗi, to sai ƙoƙari ya ƙaro sautin wayarsa tun daga farko har ƙarshe, insha Allahu zai ji bayani dalla-dalla kamar yadda muka ga wato malamai suna bayani. Da da fari mutum zai samu wato ƙwan makarwa. Yau ba mutum ya samu ƙwan makarwa, zai samu wato baƙar takarda. Yau a baƙar takarda mutum zai zana shi wannan hatimi kamar yadda yake gani. Yauwa bayan mutum ya zana wani hatimi, to zai a baƙar takarda za a zana wannan layoyin baki ɗaya, shi wannan hatimi kenan. Yau za a yi shi kamar guda 50. Yauwa sai a yi bante da shi. Yauwa shi bantan da baƙin saƙi za a rufe shi. Yauwa sai a zuba layoyin a ciki duka. Yauwa to shi kuma bantan bayan an zuba su ciki an rufe, an haɗa shi da shi baƙin saƙin, sai a ringa shafe shi kullum da wato kitson baƙar akuya. Yau haka kullum da safe za a zo a ringa shafe shi bayan an kammala haɗa shi kenan. To haka za a yi har kwana 41. Yau ana shafe shi. Yauwa bayan an shafe shi, shi wato ɗinkin da za a yi shi na wannan ɗin na bantan, to da baƙin zare shi ma za a yi. Yauwa da baƙin zare za a yi, sai a ɗaura bantan. Yauwa sai a ɗaura shi mutum misali a jiki in an kammala haɗa shi kenan, wannan kwana 41 ta cika, sai a ɗaura shi. Yauwa to duk lokacin da mutum ya buƙaci ɓatan don ya tserewa wata annoba ko masifa ko makamancin haka, ko tsara kai ko makamancin haka, to sai mutum ya juya shi bantan baya. Yauwa sai ya juya shi. To insha Allah zai gan shi ɓat ya ɓace da ikon Allah. In ya nufin dawowa kuma ma'ana ya bayyana, sai dawo da shi daidai kamar yadda ya ɗora shi a daidai. To insha Allah wanda yi wannan to zai yi godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma mu ma zai yi mana addu'a. Ta haka muna salati da sallama bisa shigowa tare.